الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan biyu miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna cikin tafsirin Suratul Nur, sannan muna tafsirin aya ta 11 zuwa ta 12. Muna sake jaddada roƙon 'yan uwa a ko'ina a faɗin ƙasar nan ci gaba da yi wa wannan ƙasa addu'a, musamman yankin Arewa, a bisa halin da muke ciki na rashin tsaro da zaman lafiya da taɓarɓarewa al'amura. Ƙasarmu Najeriya, musamman yankin Arewa, tarihinsu ba su taɓa shiga irin yanayi irin wannan ba. Kullum ka duba kafofin watsa labarai, ba abin da za ka gani sai an kashe, an kashe, an kashe. Kuma kullum abin ƙara gaba yake, ba raguwa yake ba. Kuma yi ake yi kamar ba a yi. Mun wayi gari muna rayuwa kai ka ce kowa shi kaɗai yake rayuwa, babu gwamnati tare da shi. Da wannan babu shakka ba ƙaramin haɗari ne ke da shi ba, al'umma ta zama cikin wani yanayi kamar ba shugabanci. Yana daga cikin manyan haƙoƙi da suka rataya akan shugabanni, bayan kula da addininsu, kulawa musu da rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Da kusan waɗannan abubuwa a halin da muke ciki yanzu babu wanda ba a keta alfarmarsa ba. Saboda haka kaga manyan abubuwan da ake buƙata shugabanci ya kula da su, ya kiyaye su, kusan su ne a yanzu muka rasa. To amma ba mu rasa Allah ba, ba mu rasa taimakonsa ba, kuma shi mana alkawari mu roƙe shi zai ansa mana. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka mu ci gaba da mai da al'amarinmu ga Allah da kai kokenmu zuwa gare shi, mu gyara alaƙarmu tsakaninmu da shi, mu guji aikata saɓon Allah muna sane, mu kyautata wa junanmu, mu kula da haƙoƙin junanmu. Idan muka yi haka, Allah zai kawo mana taimako ta inda ba ma zato. Allah zai kawo mana ɗaukinsa ta inda ba ma tsammani. Ƙofofin Allah suna da yawa. Rundunar Allah shi kaɗai ya san yawanta, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba mu san ta inda Allah zai kawo mana ɗauki ba, amma muna da kyakkyawan zato gare shi. Muna da kyakkyawan zato ga Ubangijinmu. Ubangiji kuma yana cewa ana inda husni dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha. Ina nan a inda bawa na yake zato na, zato mai kyau. Don haka yayi zaton da ya ga dama, mu dai muna yi masa kyakkyawan zato. Mun yarda cewa idan muka kaskantar da kai gare shi, muka nuna gazawanmu, muka nuna cewa ba mu isa ba, wanda ita ce ƙofar da tafi kowace ƙofa Kai ka zuwa ga Ubangiji cikin sauƙi. Babu linkisar wal iftiqar ila Allah azza wa jalla. Bawa ya nuna karayarsa, ya nuna bai isa ba, ya nuna shi mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yayin da bawa ya yarda cewa bai isa ba, ba shi da dabara, ba shi da ƙarfi sai tare da Allah. Yayin da bawa zai nuna wannan, da nuna cewa yana da cikin matsuwa, yana buƙatar taimakon Allah, to a lokacin zai samu taimakon Ubangiji cikin gaggawa. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su. Akwai wanda yake ansa addu'ar wanda yake cikin matsuwa, yake yaye masa damuwa ba Allah ba? Babu shi. A ilahun ma'allah, akwai wani abun bauta na gaskiya tare da Allah? Babu. Da haka muna sake kira ga 'yan uwa a cikin irin wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai albarka, watan rahama, watan jin kai, watan gafara. Ci gaba da kiran Allah subhanahu wataala a cikin sallolinmu da bayan mun kai azumin mu. Muna gaya masa matsalolinmu, muna roƙonsa Ubangiji subhanahu wataala ya yaye mana damuwar da muke ciki. Bana da tabbacin cewa a cikinmu akwai waliyan Allah waɗanda in suka ɗaga hannu suka yi addu'a suka roƙi Allah, Allah baya barin addu'a su ta tafi a banza. Wallahi wala in sa'alani la utiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Allah ya ce wallahi dan waliyina ya roƙe ni zan bashi, ya nemi tsari na zan tsare shi. Muna fatan za a ci gaba da addu'a, kuma muna sa tsammanin Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo mana ɗauki ta inda ba ma zato. Allah ya ansa mana addu'o'inmu.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibarahu minhum lahu 'adhabun 'azim. Lalle waɗanda suka zo da ƙirƙirarriyar ƙarya a gaggen labari, usbatun minkum, wani gungun jama'a ne daga cikinku, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammace shi sharri ne gare ku, bal a'a huwa khairun lakum, shi alkhairi ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikin su yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi na laifi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda kuma ya jibinci gabarin kwaza wannan labari na ƙarya daga cikin su, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. A jiya mun yi bayanin cewa da yawa daga cikin malamai magabata da malaman tafsiri sun bayyana cewa allazi tawalla kibarahu minhum shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, shine wanda ya kirkiro labarin tun daga farkon sa, sannan ya riƙa tara iyalinsa da danginsa da ahalinsa yana kwaza musu wannan labarin, yana yaɗa shi a tsakankaninsu. Daga nan labarin har ya zo kunnen wasu daga cikin muminai, kuma su ma suka riƙa ɗorarwa, suka riƙa yaɗa labarin, ko sun yadda ko ba su yadda ba, amma dai sun ci gaba da yaɗa labarin su ma. To shine Allah subhanahu wata'ala yayi alkawarin narko mai tsanani, narko mai girma ga wanda ya kirkiri wannan labarin tun karan farko, wanda shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Allah ce lahu azabun azim, yana da azaba mai girma.
Ita ce azabar wutar jahannama da Allah zai sanya shi a can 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 ƙasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna can can ƙasa a cikin wutar jahannama. To wanda ita ce azaba mai girma da take jiransa. To abinda muka ce za mu yi tsokaci a kansa shine game da haddi na ƙazafi, tunda a can baya Allah su ta da zina, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, Allah ce ku yi musu bulala 80 80. To yaya waɗannan da suka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ƙazafi? Babu shakka sun shiga ƙarƙashin wannan ayar, wallazina yarmuna almuhsanat. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, babu ruwayar da ta tabbata na cewa shi an yi masa haddi. Amma Imam Ahmad da ashabus sunan da wasu daga cikin malaman hadisi sun ruwaito hadisi ta hanyar Muhammad ibn Ishaq daga Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Hazm, shi kuma daga Amra binta Abdurrahman, ita kuma daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tace: lamma nazala uzri qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar fa dhakara dhalik wa tala al-Qur'an, falamma nazala amara bi rajulayn wa imra'atin faduribu haddahum. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa yayin da uzuri na ya sauka, wato Allah subhanahu wata'ala ya wanke ni, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa masallaci, ya hau minbari, ya ambaci abin da ya sauka, ya karanta alqur'anin da ya sauka, sune waɗannan ayoyin da muke tafsirin su. Yayin da ya sauko daga kan minbari, sai ya sa a zo masa da wasu maza guda biyu da wata mata, ya sa kuma aka dake aka yi musu bulalar haddi, wato bulala 80 80. Waɗannan mutane guda uku da aka yi wa haddi, ambatan sunansu ya zo a cikin Magazi Ibn Ishaq, wanda shi ne ya rawaito wannan hadisin daga abin Abdullahi ibn Abi Bakar ibn Muhammad ibn Hazm. A cikin littafinsa Al-Maghazi ya rawaito hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ita: abshiri, albishirinki, wa qad anzala Allahu bara'ataki, Allah ya saukar da wanke ki. Sai ta ce: bihamdillah, bihamdillah, ina yi wa Allah godiya. Masa da Hamna bintu Jahsh, waɗanda duka waɗannan an ji su da bakinsu suna furta wannan ƙazafi da aka yi wa Nana Aisha, an ji su sun furta da bakinsu. Yace kuma ya ƙirƙiri littafin tafsiri da ya yi wa isnadi Ibn Jurayj an Ata an Ibn Abbas. Ƙirƙirarren littafi ne na tafsiri, ya dangana tafsirin zuwa ga Abdullahi ɗan Abbas. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da aka dangana wa Abdullahi ɗan Abbas wanda bai inganta ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya masa bulala 80 ta haddi. Saboda haka wannan bai inganta ba. Haka nan At-Tabarani ya sake fitar da riwaya a cikin littafin sa Al-Mu'jam al-Kabir ta hanyar Isma'il ibn Yahya ibn Abdullah At-Taymi, shi kuma daga Ibn Abi Dhi'b, shi kuma daga Nafi', shi kuma daga Abdullahi dan Umar. Ya kawo hadisin wannan kissa tana na Aisha gaba ɗayanta. A ciki sai ya ce: wa ba'atha ila Abdullahi ibn Ubay al-munafiq faji'a bihi fadarabahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama haddaini. A cikin ruwayarsa sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika a zo da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda munafiki ne, Annabi ya sa aka yi masa haddi guda biyu. To wannan shi ma hadisi ne na ƙarya, ba na gaskiya ba. Wanda ake tuhuma da shi shine Isma'il ibn Yahya at-Taimi, wanda malamai suka ce kazzabun, maƙaryaci ne. Saboda haka babu wata ruwaya ta inganta zuwa ga wani sahabi da ya tabbatar mana da cewa shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul an tsayar masa da haddi. Wannan ta sa Abu al-Abbas al-Qurtubi al-Maliki a cikin littafinsa al-Mufhim yake cewa: amma Hamnatu wa Mistahu fa hudda. Hamnatu bintu Jahsh, ‘yar uwar matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Zainab bintu Jahsh, da kuma Mistahu ibn Uthatha, Waɗannan an musu haddi. Walam yusma bi haddin li Abdullah ibn Ubay, amma ba a samu riwaya ingantacciya ba da take nuna an yi wa Abdullah ibn Ubay haddi. Yace wa zahiru min al-akhbar wal ahadith annahu lam yuhadda. Zahirin abin da ya zo na ruwayoyi da hadisai suna nuna cewa shi ba a yi masa haddi ba. Wa inna ma lam yuhadda aduwwullah li'anna Allah qad a'adda lahu fil akhirati azaban azima. Abin da yasa ba a yi masa haddi ba makiyin Allah, saboda Allah ya tanadar masa azaba mai girma a lahira. Walau hudda fi dunya, da an yi masa haddi a nan duniya, lakana naqsan min azabihi fil akhirah. To da wannan sai ya sassauta masa azabarsa ta lahira, wanda kuma ba haka ake buƙata ba. So ake je ya samu azaban nan da Allah ya masa alkawari da ita, azaba mai girma, lahu azabun azim. Wannan azaba mai girma ya je same ta kamar yadda take. Kuma sannan Al-Qurtubi ya ci gaba da cewa sannan Allah subhanahu wata'ala ya fito ƙarara ya ba da shaidar cewa Nana Aisha ba ta da laifi, kuma ya ƙaryata duk wani wanda ya jefe ta da wannan laifi. Saboda haka abin da ake buƙata a samu ta hanyar haddi ya samu. Dama ana yi wa mutum haddi ne in yayi wani ƙazafi dan a wanke shi wanda aka yi wa ƙazafin, a gane cewa ƙarya aka yi masa. To Allah ya jibinci wanke Nana Aisha da ayoyin da ya saukar. Saboda haka makasudin abin da ake buƙata ya samu. An bayyana cewa shi wannan da ya kirkiro ƙaryan nan maƙaryaci ne, domin Allah cewa fa iz lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda Allah humul kadhibun. Allah ce in dai ba su kawo shaidun nan ba guda huɗu, to waɗannan a wurin Allah maƙaryata ne. Saboda haka sun tabbata mai ƙaryata, domin babu wata shaida da suka iya gabatarwa. Al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wa inna ma hudda ha'ula'il muslimuna, su waɗannan musulmi an musu haddi ne, wato Hamna da Hassan ibn Thabit da Mistah ibn Uthatha. Ce waɗannan su an musu haddi ne li yukaffara anhum ismu ma sadara anhum min al-qadhfi, don a kankare musu zunubin ƙazafin da suka yi. Su an musu haddi ne don ya zama musu kaffara, hatta la yabqa alaihim tabi'atun min zalika fil akhirah, kada wannan ya zama musu ɗawainiya a ranar gobe kiyama. Annabi kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambata cewa duk mutumin da yayi abin da za a yi masa haddi, aka yi masa haddi, to wannan kafara ce gare shi. Yana ishara zuwa ga hadisin Ubadah ibn Samit wanda yake cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man asaba shay'an min zalika fa uqiba bihi fa huwa kaffara. Duk wanda yayi wani abu daga cikin abubuwan nan da aka hana kuma aka yi masa uquba a dalilin abin da ya aikata, annabi ya ce to wannan kafara ce. Saboda haka su an musu haddi dan ya zamo musu kafara, dan a kankare musu laifin da suka aikata. Shi kuwa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul babu abin da zai kankare masa laifinsa, saboda Allah ya riga ya bashi tikitin shiga wutar jahannama kai tsaye, lahu azabun azim, wuta mai girma. Abu al-Abbas al-Qurtubi ya ci gaba da gaya mana cewa wataƙila Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a ƙyale shi, kada a yi masa wato haddi, domin a samu zaman lafiya da mutanensa, saboda yana da mutane, yana da mabiya, yana da ƙabila, kuma akwai wani burbushi na ƙabilanci wani lokaci da irin wannan idan aka taɓa babban mutum abin zai haifar da wata fitina babba. Domin an ga ɗan burbushinta ma da ya fara tashi lokacin da Sa'ad ibn Ubada ya yi miƙe ya yi maganarsa bayan ya ji maganar Sa'ad ibn Mu'adh na cewa idan a cikin ‘'yan uwanmu ne Khazraj, to annabi ka ba mu labari ka ga aiki da cikawa. To a lokacin an ga irin abin da ya ɗan faru na hatsaniya, ba dan annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a kansu ba, kuma ya yi ƙoƙarin kwantar da wannan tarzoma, to da ba a san abin da zai faru ba a lokacin. To shi yasa tana yiwa ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi bai masa haddi ba domin a ci gaba da samun zaman lafiya. Don haka wani lokaci akan bar maslaha, wata maslaha idan aka san cewa neman tabbatar da ita zai iya kawo wata mafsada, domin ita daf'ul mafsada muqaddamatun ala jalbil maslaha. A kullum a ka'ida a musulunci, idan akwai Maslaha, amma ƙoƙarin samar da maslaha zai jawo wata ɓarna, wani abu mai amfani, amma ƙoƙarin tabbatar da shi zai haifar da wani abu mai ɓarna, to akan gabatar da kawar da ɓarna ɗin akan jawo maslahar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce a kashe munafikai ba, saboda kashe su ɗin akwai maslaha a ciki, domin an raba musulmi da bara gurbi. To amma kuma in aka kashe su akwai wata mafsada, wata barna da za ta iya biyo baya. Kafirai za su iya yin amfani da wannan damar su riƙa hurewa mutane kunne cewa idan ma suka musulunta suka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana zai sa a kashe su. Wannan mafsadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya guda, saboda haka ya ƙyale su, ba a tabbatar da wannan maslaha ta tsabtace al'ummar musulmi daga samuwar su cikin su ba. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin Zadul Ma'ad yayi magana akan wannan kissa, yake cewa yayin da wahayi ya sauka ya wanke na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tas, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da aje duk wani wanda aka ji ya furta wannan magana ta kage ga Aisha radiyallahu ta'ala anha cikin musulmi, aje a zo da shi a yi masa haddi. Aka je aka zo da su, aka yi musu haddi bulala 80 80. Ibn al-Qayyim ya ce walam yuhadd al-khabith Abdullah ibn Ubay ma annahu ra'su ahli al-ifk. Amma sai ba a yi wa Abdullahi wannan kazamin munafikin, sai ba a yi masa haddi ba, tare da cewa shine jagoran kitsa wannan ƙaryar da kwazata, sai ba a yi masa haddi ba. To shine Ibn al-Qayyim ya kawo maganganu daban-daban na malamai wajen bayanin dalilin da yasa shi ba a yi masa haddi ba. Wasu daga cikin malamai suka ce saboda shi haddi yana sassautawa mutum kuma yana zama masa kafara. Yayin da mutum ya yi laifin da za a yi masa haddi, aka yi masa haddi, to haddin ya zama masa kafara ne laifin da ya yi, saboda haka ya samu sassauci daga Allah subhanahu wata'ala. To shi kuma wannan ƙazamin munafikin bai zama wanda ya cancanci wannan ba, bai cancanci a yi masa abin da zai samu sauƙi ba, saboda Allah tuni ya yi masa alkawarin azaba mai girma, Allah kuma baya saba alkawari. Saboda haka wannan ya fi kowane irin haddi da za a yi masa. Wannan ɗaya ce daga cikin maganganun malamai wanda shi ma Al-Qurtubi Abul Abbas ya ambace ta. Haka nan wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwa ba a yi masa haddi ba saboda ya kasance shi ne yake tattara bayanan, yake kuma zuwa yana faɗawa, wato yake tattara ƙaryar, yake zuwa yana faɗawa mutanensa, amma yana faɗarsa da sigar da ba za a iya cewa shi ya ƙirƙiro ba ko shi ya faɗa. Yana faɗarta da wasu siga wadda ba za a iya danganta masa maganar ba. Wasu daga cikin malamai suka ce ai shi haddi baya tabbata sai idan mutum ya yi ikirari cewa kan ya yi wannan laifin, ko ya an samu shaidu akan cewa ya yi laifin. La yathbutu illa bil iqrari aw bil bayyina. Sai an samu iqrari, wato mutum ya yi itirafi, ya yi ikirarin cewa eh ya yi laifin, sannan a tsayar masa da haddi, ko kuma a samu shaidu da za su ba da shaidar cewa eh ya yi wannan laifin, sannan a yi masa haddi. To shi wannan mutum bai yi ikirari da cewa ya yi ba, bai fito ya yarda cewa ya yi laifin ba, kuma ba wani wanda ya zo ba da shaidar cewa ya yi. Saboda mai? Saboda sanda yake maganar yana magana ne a bainar mutanensa, a cikin mutanensa, mabiyansa yake maganar. Saboda haka su kuma ba za su fito su yi ba da wata shaida mummuna a kansa ba. Baya fitowa cikin musulmi yana maganar, amma in ya zauna cikin ƴan uwansa munafukai, a nan yake kitsa maganarsa. Su kuma ba za su fito su abin nan su kware masa baya ba, saboda a samu zaman lafiya, kada a samu wata tarzoma. Shi musamman kuma munafukan da suke tare da shi kuma suna nan cikin musulmi sun kwakwanta, idan da za a taɓa shi wataƙila wata fitina tana iya ɓarkewa a Madina a sakamakon haddin da za a yi masa, kuma sannan haddin ba wani amfani zai masa ba, ga wani haddi can babba yana jiransa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi. Ibn al-Qayyim ya ce tana yiwa duka waɗannan su ne dalilan da aka hada, kace duk a dalilan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale shi bai masa haddi ba, kuma aka yi wa Mistahu ibn Uthatha Da Hassan ibn Sabit da kuma Hamna bintu Jahash aka yi musu haddi saboda waɗannan muminai ne kuma imaninsu na gaskiya ne, ba na munafirci ba ne. Saboda haka aka tsarkake su daga wannan laifi, ya zamo musu kafara. Shi kuma wancan tunda imani ne ba na gaskiya ba ne, ba mumini ba ne, to shi yasa aka watsar da shi. Maganar Hassan ibn Sabit, wasu daga cikin marubuta sun wanke shi daga wannan zargin cewa bai yi abin da ake masa zarginsa ba. To amma dai tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa haddi cikin waɗanda aka yi wa haddi, babu shakka shaida ta tabbata a kansa. Inda shaida ba tabbata a kansa ba kuma bai yi ikirari ba, to ba za a yi masa haddi ba. Al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani yana cewa watakila ya kasance shi da baki yake faɗa amma abin bai je zuci ba, yana dai faɗa ne kamar yadda ya ji wasu suna faɗa, shi ma yake maimaitawa da abin da suka bayyana a zahiri aka gani. Don haka tunda har ya faɗa, ko da bai je masa zuciya ba, za a yi masa hukunci kamar yadda aka yi wa kowa hukunci. Sannan kuma ya zo daga baya ya nuna uzurinsa ko ya yi itizari, ya ba da haƙuri, har ma ya yabi na Aisha radiyallahu ta'ala anha da baitoci na waƙe wanda yake faɗar irin darajarta da falalarta, kuma ya nuna cewa shi wannan abu bai yi ba kuma ba zai yi ba, wato wannan ƙage ba zai ɗauke shi da gaske ba ya yi wa Nana Aisha shi. Cikin baitocinsa yana cewa: hasanun razanun la tuzannu bi ribatin wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili, halilatu khairin nasi dinan wa mansiban, nabiyul huda ذي المكرمات الفواضل، أقيلة حي من لؤي بن غالب كرام المساء مجدها غير زائل، مهذبة قد طيب الله خيمها وطهرها من كل شين وباطل، فإن كنت قد قلت الذي قد زعمتم فلا رفعت صوتي إلي أناملي، فكيف وودي ما حييت ونصرتي لآل رسول الله زين المحافل، له رتب عال علي له رتب عال على الناس فضلها تقاصر عنها ثورة المتطاول، فإن الذي قد قيل ليس بلائط ولكنه قول امرئ بي ماحل. Waɗannan baitoci kamar yadda kuka ji yabo ne yake kwararawa na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai Hasanun mace ce wacce take katangaggiya kamammiya, razanin mai hankali wacce ta san abin da take yi, ba tuzannu bi ribatin, ba mace ce da za a tuhume ta ba da a zarge ta da wani laifi, wa tusbihu gharsa min luhumil ghawafili, kuma tana wayar gari da yunwa akan ta ci naman matan da basu ji ba basu gani ba. Wannan baitin shine da aka yi wa Aisha kamar yadda ke Sahih Bukhari take cewa: walakin anta lasta kadhalika, ba kai ba haka kake ba. Halilatu khairin nasi dinan wa mansiban, ita ce matar wanda yafi kowa alkhairi a duniya shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fuskar addininsa da matsayinsa. Nabiyul huda shine annabin shari'a, dhil mukramatil fawadili, wanda yake da ababan karramawa da girmamawa masu daraja. Aqilatu hayyin min Lu'ay ibn Ghalib, mata ce mai daraja mai hankali wacce ta fito daga kabilar wato reshen gidan Ghalib, Lu'ay ibn Ghalib, ɗaya daga cikin kakannin Qurayshawa, kiramil masa'i, wanda suke da ayyukan alkhairi masu yawa, majduha ghairu za'ili, girmanta da darajarta da ɗaukakarta ba za ta gushe ba. Yace muhazzabatun, mace ce mai tarbiya, ta samu tarbiya a gidansu, ta samu tarbiya a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qad tayyaba Allahu khimaha, Allah ya tsarkake asalinta, domin inda ta fito da wanda shine mahaifinta da wacce ita ce mahaifiyarta, asalin gidan da ta fito gida ne mai tsarki mai daraja. Wa tayyaba wa taharaha min kulli shay'in wa batili, Allah kuma ya tsarkake ta daga dukkan wani abu na muzantawa ko dukkan wani abu na ƙarya. Yace Allah ya tsarkake ta daga wannan. Yace fa in kuntu qad qultu alladhi qad za'amtum fala rafa'at sawti ilayya anamili, Yace idan har da gaske abin da kuke cewa na faɗa na faɗa ɗin, to kada bulala, kada hannuna ya iya ɗaga bulala nan tawa. Wato Allah ya sa hannaye na shanye in dai har wannan abin da kuke cewa na faɗa na faɗa. Fa kaifa, ta ya zan faɗi wannan abu da kuke tuhumata da shi? Wa wuddi ma hayitu wa nusrati li ali rasulillahi zainil mahafili. Yace burina da kuma wato gudunmawata da taimakona, matuƙar ina raye, zan ba da shi ne ga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine adon kowane taro. Wato ta yaya zan ma iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙage bayan ni ba ni da wani buri a duniya, ba ni da wani abu da nake so a duniya irin na ga na ba su taimako, na ba su kariya? Saboda mai? Saboda su ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace Annabi yana da rutabun alin ala nasi, yana da daraja, darajoji waɗanda suka kere na kowa a duniya. Fadluha taqasaru anha sauratul mutatawili. Duk yadda wani mai ɗage, mai ƙoƙarin ya ga ya kamo wannan falala, ba zai iya kamo shi ba. Waye ya isa falalarsa ta kai ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Yace fa innal ladhi qad qila laysa bila'itin. Wannan magana da aka faɗa aka dangana min, to ba za ta shafe ni ba. Wato an faɗa min, an dangana min, amma ni ban faɗe ta ba. Walakinahu qawlu imri'in biya mahili, magana ce ta mutumin da ya so yayi min ƙarya. Saboda haka a nan yana barranta kansa, yana nesanta kansa daga abin da aka jingina masa na cewa ya furta mummunar magana ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, bayan shi ga yadda ya ɗauke ta. Nana Aisha ta ci gaba da girmama Hassan ibn Thabit bayan wannan abu ya faru, kuma duk sanda ta ambace shi takan ambace shi da alkhairi, bata tsaya bata riƙe abin aranta ba, saboda in ma da gasken abin da kamar yadda aka ce an ji shi yana furtawa, to an yi masa haddi. Saboda haka Allah subhanahu wataala da wannan hukuncin da aka yi masa ya tsarkake shi, ya tsarkake duk wani musulmi. Ibn Sa'ad a cikin littafin At-Tabaqat ya fitar da athar daga Muhammad ibn hadisi daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ce ta kasance tana yi wa Hassan ibn Thabit izini idan ya zo ya nemi izinin shigowa inda take. Takan sa a kawo masa fulo, a yi masa shimfiɗa ya zauna, wato ta girmama shi. Har ma tana cewa la tu'zu Hassanan fa innahu kana yansuru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi lisani. Kada ku cutar da Hassan, inji na Aisha. Tace kada ku riƙa cutar da shi, domin mutum ne da ya riƙa taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallama da harshensa, wato da irin waƙen da ya riƙa yi yana kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yana mai da martanin zambo da wasu daga cikin Qurayshawa kafirai a wancan lokacin suka riƙa yi masa. Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa ya fitar da athar daga Amir ibn Shirahbil ash-Sha'bi, shi kuma daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Asalin athar din kuma hadisin yana cikin Sahih Muslim. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ba sami'tu bi shay'in ahsana min shi'ri Hassan. Ban taba jin wani waƙe kamar waƙen, wato wani waƙe mai kyau kamar waƙen Hassan ibn Thabit ba. Wa ma tamassaltu bihi illa rajawtu lahu aljanna. Duk sanda na tuno waɗannan baitoci nashi da yayi na waƙe, nakan masa fatan Allah ya bashi gidan aljanna. Shine fadar da ya gaya wa Abu Sufyan lokacin da Abu Sufyan kafin ya musulunta, kuma musuluncin sai kyautatu, kafin ya musulunta yayi wasu baitoci yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama zambo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Hassan ibn Thabit ya ce ajib anhu, ka bashi ansa. Yace amma ka je wurin Sayyidina Abubakar, yafi kowa sanin nasaba gida gida na Larabawa, zai gaya maka cewa wannan gidan ga inda ya fito, ga waɗannan ga asalinsu. Saboda kada ka je ka yi wata magana da za ta taɓa gidajen masu daraja. Saboda haka ya je Sayyidina Abubakar ya gaggaya masa komai da komai. To shine ya zo yayi wasu baitoci a ciki yake cewa hajauta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allah fi dhaka aljaza'u fa inna abi wa walidahu wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u atashtumuhu wa lasta lahu bikuf'in fasharrukuma li khayrikuma alfida'u Lisani sarimun la aiba fihi wa bahri la tukaddiruhu ad-dila'u. Baitoci ne masu yawa, amma wannan kaɗan ne daga ciki. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa duk sanda na karanto waɗannan baitoci nakan yi wa Hassan ibn Thabit fatan shiga aljanna. Yana cewa kayi wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zambo, ni kuma na mayar maka da martani, kuma a wurin Allah nake fatan samun sakamakon abin da nayi. Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum yuqa'u. Yace da babana da kakana da mutunci na gaba ɗaya duka zan haɗa in fanshi mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Kaga wannan baitin kadai yana nuna yadda ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan da irdin Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine iyalansa, matansa sune mutuncinsa. Abinda ya taba mutuncin matansa ya taba mutuncinsa. Shi kuma Hassan yana cewa mutun iyayensa da ubansa da kakansa da shi kansa duka zai ba da su fansa ga mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ce zaka riƙa zagin sa alhalin kai ba sa'ansa bane, zaka riƙa faɗar batanci a kansa alhalin kai ba sa'ansa bane, to kai ne mafi sharri, kuma kai ne zaka zamo fansa ga wanda yake mafi alkhairi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace harshe na takobi ne ga yawa jini na wuce, la aiba fihi, baya disashewa, baya disashewa, wa bahri la tukaddiruhu ad-dila'u. Yace kuma kogina duk yadda guga za ta yi yawa a cikinsa ta ibar ruwa ba za ta gurɓata shi ba. To shi ne Aisha take cewa waɗannan baitoci suna ba ta sha'awa, taɓa jin baitoci irinsa ba. A shahid a nan shine yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha bata gushe ba tana faɗar alkhairin Hassan ibn Sabit, kuma tana yi masa kyakkyawan fata. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce laula iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Allah ya ce laula iz sami'tumuhu, me ya hana lokacin da kuka ji wannan labarin na ƙarya? Dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, mu'minai maza da mu'minai mata yasa ba su yi wa kansu, ba su yi wa kawunansu zaton alkhairi ba. Wa qalu, suka kuma ce hadha ifkun qadim, hadha ifkun mubin, wannan kage ne mabayyani. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me ya hana ba za su kawo shaidu huɗu akan wannan kagen ba? Fa idan lam ya'tu bi shuhada, to tunda har ba su kawo shaidun ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibun, to waɗannan su ne makaryata a wurin Allah. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci uqubar wanda ya kirkiro wannan ƙarya, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, yace lahu azabun azim. Sai Allah ya dawo kan mu'minai waɗanda suka ji wannan labari. Akwai wanda ya ji wannan labari yayi shiru, bai ce komai ba, bai ce eh ko a'a ba, an yi ko ba a yi ba. A cikin su akwai kuma wanda ya ji fatahaddatha bihi, yaje yana faɗa shi ma yana bada labarin, muta'ajjiban min qa'ilihi, yana mamakin ya za a yi mutum ya riƙa faɗar wannan zancen. Wato irin abin nan ba shi ya faɗa ba, amma kuma yana yawo yana faɗa. In ya faɗa sai ce yanzu a ce wannan magana ana dingina ta da Nana Aisha, yana mamakin ana faɗar ta a danganta ta da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wani kuma Ya ce yana so ya ji tabbaci ne, yana so ya ji yaya maganar haka take ko ba haka take ba. Saboda haka shi yasa yake ɗauko maganar yana ƙara taso ta. Wani kuma ya faɗa kuma yana ƙoƙarin ziga mutane su ma su ta faɗa. Wato an zama mabambanta wajen kawo labarin. Wani kawai faɗa yake amma yana mamakin me yasa ake faɗar wannan magana, kuma shi yana faɗa. Irin abin nan da 'yan social media sai wata ƙazamammiyar magana mai ƙazantar gaske, sai zo shafinsa sai ɗauko ta sai ya ɗora ta sai ya ce kaji mutumin nan, sai kuma ya saka maganar. Kaga yaɗa ta yake ƙara yi. Wato akwai wasu waɗanda Allah bai musu wayo ko in ce bai musu hankali cikakke ba, wani lokaci da sunan wai su yi faɗakarwa, to amma su yi ta yaɗa ɓarna. Wataƙila mutumin nan ma wani mutum ne wanda yake magmur, ba wanda ya damu da shi, ba ma san me yake yi ba. Wataƙila in yayi maganar daga shi sai yan abokansa ne suka san ma yayi. Amma kai ka ɗauko ta ka kawo ta ka saka a wani shafi da wataƙila akwai masu bibiyar ka, wai kawai don ka nuna mutane ya ce kaza. Saboda ka daga lokacin sai ka tallata shi, daga lokacin sai ka tallata shi. Da yawa irin ina muna ganin irin wannan. Aga wani ya sa karatuttukan professor wane ko dakta wane ko waye wane, amma ya je ɗauko wani kwamacala sai zo saka a wannan shafin, wai yana so ya nuna mutane ga wani yayi barna, bai san kuma ya barna yake yi ba, ya ta yake. To akwai gabaye da yawa wanda muna da su, wanda rama naf'an fadarra min ghairi qasdin wa min albirri ma yakunu uquqa. Shi tunaninsa ya kyautata, tunda ya ce ga wani mutum ya yi maganar banza ko ya yi sadara kalma biyu, amma ya kawo magana minti 30 ya saka. Babu shakka wanda ya barna ce. Za mu zo mu yi magana akan innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, yana daga cikin isha'atul fahisha.
Na'am.
To saboda haka akwai waɗanda suna faɗar maganar amma wasu suke su nuna mamakin su da faɗarta, amma kuma yaɗa ta suke yi. Akwai kuma waɗanda suna yaɗa ta ne da sunan wai suna so su je gaskiyar labarin, amma kuma yaɗa shi suke yi. Ko kuma waɗanda suna yaɗa shi ne da sunan kawai su ma su zuga mutane su ci gaba da yaɗa shi. To shine Allah ce laula in sami'tumuhu, da ya hana lokacin da kuka ji wannan ƙaryar ana danganta ta da Aisha radiyallahu ta'ala anha, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Me ya hana mu'minai maza da mu'minai mata su yi wa junansu kyakkyawan zato, su yi wa junansu zato na alkhairi? Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun fassara ayar da haka. Da yasa ba za su yi wa zanna ba'dhum bi ba'd alkhaira wa salamata mimma ramaw bihi Aisha? Da yasa ba za su yi wa kansu kyakkyawan fata ba daga wannan ƙaryar da aka dangana wa Nana Aisha? Anan tartibu dhanni ala sama bi tartibi aljazai ala shart yana nuna musara'a ce. Laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Ana nufin da zarar lokacin da kuka ji ana magana, ku yi wa kanku kyakkyawan zato mana, ku yi wa junanku kyakkyawan zato mana, kar ku tsaya ɓata lokaci wajen cewa sai kun binciko, sai kun yi bincike na ƙwaƙwaf, sai kun yi waye. A kawai daga kun ji ku yi wa kanku da ƴan uwanku kyakkyawan zato. A nan za mu ga an ambaci muminai maza, aka kuma ce muminai mata, almu'minuna wal mu'minatu, tare da cewa hukunce-hukuncen shari'a ko kuma siyaƙin uslubin alƙur'ani galibi in aka faɗi maza, mata sun shiga ciki. Galibin dokoki na alƙur'ani da suka zo wanda sun shafi mace sun shafi namiji, za ga cewa mazan kawai ake faɗa, amma ba faɗan matan, saboda suna daga cikin waɗanda za su shiga. An faɗa haka ne babu taglib. Wa aqimus salata wa atu zakata, mace da namiji duka suna ciki. Wasta'inu bis sabri was sala, mace da namiji suna ciki. Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin, duka mata da maza duk sun shiga cikin irin waɗannan umarni, amma suna zuwa da siga ta namiji. Amma nan sai aka ambaci maza, aka ambaci mata. Me yasa aka ambaci mata? Saboda magana ce ta gulma. Ta maganar gulma mace tafi namiji anan, saboda haka ba za ta shiga ƙarƙashin namiji ba, sai dai ta ci gashin kanta. Wanda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, sai ce wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Qaumun min qaum, maza da mata duk sun shiga.
Amma sai aka sake ware mata su kaɗai, aka ce wala nisa'un min nisa, saboda a tsakaninsu gulma ta fi yawa akan gulmar da take cikin mata. Saboda haka fito da su a bayyana su ƙarara saboda a nuna wannan cewa ya kamata har su iyayen gulma to su kare bakinsu lokacin da suka ji irin wata mummunar magana an jingina ma wata ‘yar uwarsu wadda sun santa mumina ce, mutumiyar kirki, ba santa lalatacciya ba, ba santa da aikata alfasha ba, amma aka samu wasu ɓata gari suka jefe ta da wani abu mara kyau, su yi mata kyakkyawan zato, su yi mata zaton alkhairi. Allah ce bi anfusihim, bi anfusihim, su yi wa kawunansu. Allah ya bai da mu'minai gaba ɗaya suka zama rai guda ɗaya, saboda mu'minai gaba ɗaya kamar jiki ɗaya ne, kamar rai guda ɗaya ne. La taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan ku, kashe kawunan ku, ku kashe kuma wani daga cikin ɗan uwan musulmi. Haka nan Allah cikin wannan sura za mu gani inda Allah ke cewa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Cikin abin da wasu malamai suka fassara ta fasallimu ala anfusikum ay fasallim falyusallim ba'dukum ala ba'd, sallimu ba'dukum ala ba'd, ku yi wa junanku sallama, wala talmizu anfusakum, kada ku yi wa junanku zunɗe. Saboda sai aka kawo kalmar anfus, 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 saboda jiki ɗaya ne, a mu'minai dukan su jiki ɗaya ne, abu ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, hadithin Nu'man ibn Bashir, da cewa masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali al-jasad al-wahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'iru al-jasadi bis-sahri wal-humma. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mu'minai wajen ƙaunar junansu da jinƙan junansu da tausayawa junansu, manzo Allah ce kamar jiki ɗaya ne, kamar gangan jiki ɗaya ne. Yayin da wata gaba ta kamu da ciwo, to duka jiki, duka gaɓoɓi sai su kwana ba bacci, sannan kuma su ɗauki zazzaɓi. Saboda haka wannan yana nuna cewa mu'minai abu ɗaya ne, shi wa kawunan su kyakkyawan zato. Taglibu janibi husni zanni game da ɗan uwanka musulmi, ka rinjayar da ɓangaren kyakkyawan zato, wannan wajibi ne, ba alfarma bace, ba alfarma bace. Ka ji wani abu mara kyau ana dangana wa ɗan uwanka musulmi, ka yi masa kyakkyawan zaton cewa bai aikata ba ko ba haka yake nufi ba, abin da yake nufi alkhairi ne, to wannan abu ne wanda yake wajibi, ba alfarma bace, wajibi ne. To idan ya zanto a tsakanin mumini da ɗan uwansa mumini wajibi ne, to ina kuma ga ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ina kuma ga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Annabi ya ce la a'lamu anhu illa khairan, ban san komai gare game da shi ba sai alkhairi, ina kuma ga shi. Saboda haka muna da zato tsakanin juna abu ne wanda shari'a ba ta san shi, abu ne mai munin gaske, abu ne kuma mai haɗarin gaske, shiga haƙƙi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku dai canci yawa yawancin zato, domin sashin zato zunubi ne. Abin da yasa aka ce sashi, saboda akwai zato mai kyau, akwai azzannul hasan. Zannu sayyi shine abin da ba shi da kyau. Haka ku nisanci ire-iren waɗannan zato. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa lakin ma'al ilmi bima alaihi al-muslim min al-iman wal wazi'i lahu an fi'l al-fahishati yajibu an yudhanna bihi al-khair duna ash-shar. Idan kasancewa musulmi ne wannan dan uwanka mai imani, kuma yana da jin tsoron Allah da ba zai aikata wannan alkhairi ba, to abin da yake wajibi a kanka, ba zai aikata wannan mummunan aiki ba, abin da yake wajibi a kanka shine kai masa kyakkyawan zato. Duk sanda wani abu ya danganci dan uwanka musulmi wanda a ɗabi'a ka san shi ba mutum ne da zai aikata wannan mummunan aika aika ba, to a karan farko wajibi ne kai masa kyakkyawan zato. To ballanta na sahabbai. Saboda haka wannan yana daga cikin fassarar da aka yi wa ayar. Akwai fassara ta biyu wanda insha Allah ita ce za mu tashi akan ta a gobe in Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.